Daɗe, jam'iyyar PDP jam'iyya ce wadda ku ne kuka tallafa Allah da ya kawo wannan lokaci ake zama a jam'iyya ɗaya da kuma al'umma ɗaya. Akwai batun zaɓe na 2023 da yake ƙara karatuwa, ba ma jam'iyyar PDP kaɗai ba, kusan duka jam'iyyu kowane suna ƙoƙarin sa wani shirye-shirye za su yi kafin wannan lokacin. To ita ma jam'iyyar PDP mai cewa ta fara wannan. Akwai maganar shugaban jam'iyya wanda sun bai amma bayyana cewa an ba wannan shiya ta arewa ta fito ɗan takara, amma shugaban ƙasa zai iya fitowa daga ko'ina ya nema daga ko'ina, ba a maida shi ɓangare ɗaya ba a ce sai ɓangare kaza, daga ko'ina mai sha'awa yana fitowa yi takarar shugaban ƙasa. Ku kuna cikin wannan jam'iyya. Wannan magana da aka yi da wannan hukunci da jam'iyya ta yanke ya ɗan jawo cece kuce tsakanin al'umma. Me kuke gani tunanin yin haka?
Na'am, to a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shi wato issue na zoning da jam'iyya ta yi na shugaban jam'iyyar PDP zuwa arewa, shi wannan abu ne wanda idan ka lura Allah ne ya kawo lokacin shi, saboda idan za ka tsaya kai karatu ta natsu ga siyasar ƙasar nan, za ka lura ita PDP yanzu babu ita a arewa, saboda duka jihohin da ke gare mu 19, ina tsammanin duka guda huɗu ne na PDP. To idan ko baka karkata ƙarfin jam'iyya a cikin arewa ba, to yana da wahala ka sake tado wato kaifinta a cikin al'ummar arewa, yadda daga nan zuwa zaɓen 2023 din zaka ga ta samu tasiri fiye da yadda ya ka iya kasancewa inda ita ba a nuna ƙarfin jam'iyyar aka karkato shi a arewa din ba. Saboda haka wannan tunani ina ganin ya yi kyau a siyasance, kuma zai taimaka ma jam'iyyar a cikin harkokin gudanar da zaɓe daga nan zuwa Allah ya kai mu 2023. To shi kuma issue ɗin shugaban ƙasa wanda suka ce an bar shi buɗe, duk wanda ya je yana iyawa ya zo nema daga ko ina ƙasar nan. To ai dama idan ka lura, yana da kyau a ce Allah zai kawo wannan lokaci a nan ƙasai, saboda shi wato rikon jam'iyya da mukaman jam'iyya daban, shi kuma rikon gwamnati da harkar gwamnati daban. Ita gwamnati wato harka ce wadda ake son a sanya mutane waɗanda suke iyawa, waɗanda suke da kaifin ilimi da fahimta da experience na harkar nan, waɗanda suke iya maido ƙasar nan bisa turbar a kyakkyawan tattalin arziki da tsaro da kuma walwala al'umma. To idan muka yi tsayawa kullum duk lokaci ya zo na tsaye da takarar ɗan shugaban ƙasa a ce a'a, ai sai dai wanda ya fito daga kudu ko wanda ya fito daga arewa, to ana takaita abin ya zamanto sai a kai ga an zaɓi waɗanda ba wai lalle su ne ke da wannan kaifin fahimtar ba, ba su ke da wannan kaifin hankalin da zuma su iya riƙa ƙasar nan da cancanta da ya kamata ba. To har in Allah ya sanya muka yi aka yi shimfiɗa wannan turbai, kuma ya zamanto ana fiddo shugabannin ƙasa ta wannan hanyar, to insha Allah za ka ga an fara samun mutane waɗanda suka cancanta, waɗanda kuma suke iya aikin nan, waɗanda kuma suke iya ɗaukar nauyin abin domin ci gaban ƙasai. Wannan gaskiya yana da kyau ƙwarai da gaske.
Amma a can baya lokacin da ita jam'iyyar PDP din tana riƙe da gwamnati, akwai magana ta karɓa-karɓa, wanda wasu ma suna cewa kamar shi wannan karɓa-karɓa akwai shi a cikin dokar jam'iyya, cewa idan wannan shiya ta yi, wannan shiya za ta yi, kuma idan wannan shiya ta hiddo ɗanta ta hiddo shugaban jam'iyya, to ana sa ran wanda zai hito daga shugaban ƙasa ba zai hito ba, za su hito shiya ɗaya ba. An koma an yi ma dokar gyara ne, koko dama babu dokar, koko me dai ke faruwa?
Ai ni dai ga iyaka sani na, shi wannan abun ba rubuce yake a cikin tsarin mulki na jam'iyya ba. Wani abu ne dai tsari ne ake kawowa na don neman zaman lafiya da jawo kowa cikin mu'amalar siyasar. To kuma ai kaga an yi amfani da shi a wajen hiddo shugabannin jam'iyya Inda aka ce kawai za a bashi buɗe ta wajen hiddo shugaban ƙasa ne, shine wato barin shi shugaban ƙasa ya fito daga ko'ina na cikin ƙasan nan. Wato wannan zai ba mutane dama a samu wanda ya cancanta, wanda kuma zai iya aikin nan, wanda kuma insha Allah mutane su za su zaɓe shi da kansa. Ai kaga cikin ikon Allah ga yanan ma yanzu an ce kuma direct primary za a riƙa yi, ko babu magana delegate. So kaga kenan ma mutane yanzu su za su zaɓi wa ma suke so su tsaye da zaɓen shugaban ƙasan tukun, kana su dawo kuma su zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa. Wannan ma ba ƙaramin ci gaba ba ne cikin harkar siyasa.
To, mu ɗauki nan jihar Katsina. A can baya jam'iyyar ku ta PDP an gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyya, sai dai ga yanda aka gudanar da zaɓen akwai waɗanda suke gani cewa hakan ba abin da ya kamata a yi ba kenan. To saboda bin doka sai aka tafi kotu, aka yi ta yin ko aka yi je kotu, aka yi ta bin kadin abin hakawa ƙarshe dai aka takaita ita shari'a ta zo ƙarshe, kuma kusan in ce su waɗanda suke sama aka jaddada nasarar su ko makamancin haka. Kuna daga cikin waɗanda kuka ga cewa waɗannan abubuwan da aka yi a wancan lokacin ba daidai ba ne. To yanzu kuma ga yadda ta kaya, za ku ci gaba da tafiya tare a zo a ja layi a ɗauki sabon shafi da tafiyar jam'iyya?
To alhamdulillah, ai kaga shi wannan kes ɗin an yi wannan shari'a a nan Katsina, kotun da ke nan Katsina ta ce muke da gaskiya. Suka yi appeal zuwa Kaduna, kotun da ke appeal Kaduna har yanzu ba mu da tabbacin abin da ya faru saboda shari'a guda biyu ce, so ba mu can wace ce aka yi ba, amma dai ana cewa an yi wannan ɗan an ce su ke da gaskiya. To kuma kaga ai har ila yau akwai mataki na Supreme Court. So idan mun zanna da shi lauyan ya dawo ya gaya mana yadda bayanin yake, idan ita ce shari'a wadda muke magana a kai, sannan kuma za a zanna a shawarar menene abin da ya dace. Shi duka al'amarin wato wani abu ne wanda ƙoƙarin da ake a jaddada ma wato jam'iyya kauce ma son zuciya wajen gudanar da al'amuranta, domin shi al'amari na jama'a gaba ɗaya, kada ka bari kana shugabanci kuma ya zamanto kirikiri an gane cewa ka sa wani son zuciya gaba cikin harkar da ta jama'a ce gaba ɗaya. Ai duk shi ya kawo wannan cece kucin, ba wani abu ne ba. Kuma in ka kalla ma yanzu, Allah na tuba, ita kanta wannan dokar da aka yi wadda ta rushe zaɓen delegate, ita kanta ta taimaka ma shari'a, saboda duk ma korafin da ake na ne ai na mutane sun nemi mukamai ne cikin exco din jam'iyya, an hana su su ma sai form din su tsaya zaɓen, saboda ana ganin idan sun ci zaɓen ba za su yi yadda jam'iyya take so ba wajen zaɓen masu tsayawa takara. Ai shine jigon al'amarin. To yanzu tunda ma ga doka nan wadda za ta ma rushe magana zaɓen wani exco ko wani delegate a cikin tsaye da 'yan takara, ai kaga an ma ƙara sauƙaƙa al'amarin. Saboda haka ita shari'a ko a ci gaba da ita ko kada a ci gaba da ita, ai shi al'amari dai ne na yanzu in kana ɗan jam'iyya kana da ikon ka zaɓi ɗan takara, kuma kana da ikon ka walwala cikin jam'iyya, kuma kana da ikon ka nemi mutane, kuma kana da ikon ka duk wata harka wadda take iya sanya a zaɓi wani wanda kake so cikin takara na. So magana ce ta yanzu a nemi muhimman mutane waɗanda suke da kima, waɗanda mutane ke saurara, waɗanda ake iya sa su jawo hankalin mutane ga zaɓen 'yan takara na kirki na gari, waɗanda za su yi anshi gwamnati don a yi mutane abin kirki. Ai dama shine kawai abin nan duwadin za ta taimaka ƙwarai da gaske wajen zaɓen shugabanni na gari, ƙwarai ƙwarai da gaske. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne gaskiya ga al'amarin siyasar ƙasar nan, an kyauta ƙwarai.
Jam'iyyar PDP ta yi shugabanci a jihar nan kusan in ce shekara 16, kuma yanzu wajen shekara kusan 7 kenan wanda ba ta da riƙe da mukami na jiha, na shugabancin jiha. To akwai magana adawa tun lokacin da jam'iyyar mulki ya kubuce mata, wasu na ganin cewa kamar batun a yi adawa a zo a ja a nuna da gaske ake a anshi gwamnati, kamar ba a yi wannan hakan ba. Wasu kuma na ganin cewa kamar lokaci ne bai zo na yin hakan. Wani shiri da kuka yi dai a taƙaice?
To tsakanin Allah ni ma na yarda da cewar ba a yi kyakkyawar tsari na adawa ba ko kuma na girka ita PDP a tsamayin ta jam'iyya ta adawa, tunda ta tashi daga gwamnati ta kuma adawa. Kuma wato babban abin da ke matsalai Kila su shugabannin ba su tsaya suka kalli shin wai shi ita adawa nan ya kamata a yi ta yadda za ta yi jama'a tasiri, a gane menene abin da ke kuskure, menene abin da ke daidai cikin tsarin gwamnati. Ita adawa ba wai kiyayya bace ba, ba kuma gaba bace ba, magana ce kawai ta tsare-tsaren gwamnati za a kalla a ga in wani abu ya dan karkace ma yadda ya kamata ya zama, a jawo hankalin gwamnati ko a jawo hankalin mutane kuma a jawo hankalin al'umma cewa inda kaza aka yi da haka yafi, ko kuma ita kanta a jam'iyyar adawa ta shinhiɗa nata tsarin na inda in kaza ya faru kaza za a yi kaza, ya zama to ita ma tana da nata kundin yadda ta da gwamnati ta hiddo nata tana iya aunawa da wannan ta ga menene aka san shi, menene kuskuren da ke cikin, menene abin da ya kamata a gyara, wani in ke daidai ko wannan, kuma a riƙa gabatarwa mutane na fahimta, domin da wanda yake bisa gwamnati wanda yake bisa adawa duka akwai ci gaban da suke iya ba da gudunmuwarsu a cikin harkar gwamnatin demokradiyya. Ba wai cewa aka yi gaba za ka yi ba, duk abin da wani ba daidai ba ne, duk abin da in ba daidai ba, ba haka abin yake ba. Abin da ake so shine ka ba da gudunmuwa ka ga abin da ga yin daidai, ga ɗora gwamnati bisa turba, ga ɗora gwamnati bisa al'amarin da zai zama mai amfani ga jama'a, shine adawa. So ni ba aka yi abin ba daidai ba, ya zamanto ana iya ba da shawarar cewa wannan abin da haka aka yi shi da haka aka yi shi da ya fi amfani. So da jam'iyya adawa da jam'iyya wadda take mulki ya kamata a ce suna da lokacin da suke haɗuwa suna ma tattauna al'amura, suna gogayyar juna domin a gano bakin zare, ba wai a ta faɗa da juna ana ai duk jama'a ake ma abin nan, ba wai wani son zuciya za a saka.
A nan jihar Katsina za a iya cewa jam'iyyar APC ta yi ma jam'iyyar PDP banna sosai, banna ta fuskar duk wani kusan manya ko in ce jigo waɗanda suke cikin jam'iyyar PDP din, jam'iyyar APC ta bi ta yi farautar su ɗaya bayan ɗaya, ta maido su cikin jam'iyyar ta APC, wanda wasu ma an ba su kwamishinoni, wasu an ba su masu ba da shawara da yawa dai akwai mukamai waɗanda suka dawo suka ansa, su ma ba mukama amma duk suna cikin jam'iyyar. Na sani cewa in irin haka ya zo kuma aka samu da irin wannan, jam'iyya na ƙoƙarin ta bi ta ba da haƙuri a ci to a yi haƙuri a zo a ci gaba ta tafiya. Duk wani wanda aka ga yana da muhimmanci a cikin tafiyar nan ba a ƙyale shi, a je a ga ya za a yi a jawo shi a ba shi haƙuri a ci gaba da tafiya. Ko akwai wannan tunanin?
Eh to, duk dai abun ya jibanta ne bisa rashin kyakkyawan tsari na adawa. Kuma sannan su mutanenmu generally za ka ga wato akwai waɗanda dama su ba su iya jurewa adawa, a ce ba su iya jurewa a ce su ba su tare da gwamnati ko me ake, saboda maybe siyasa ita ke nan suka sa gaba a rayuwarsu, ita ce cin, ita ce shan. To saboda haka zaka ga irin waɗannan dama da lokaci yayi na wani ya anshi gwamnati, su za su je masu ta lallashin da za a yi su koma cikin su. To amma in kai wanda ka san abin da kake ne, ka san abin da ya dace, to in ma kai zaman ka, ita gwamnatin kila ita ma za ta nemi shawara jikinka, ba sai ma ka zo ka koma cikin ta ba. Kuma ai tunda na gaya maka adawa ba gawa bace ba, duk wasu abubuwa ne waɗanda in ma an zanna an shi da adawa yadda ya kamata ana iya yin gwamnatin tare, kuma wannan bata sa a ce kai wani bara gurbi ba ne ba, ko kuma wani kai wani dan barandan gwamnati ne ko wani abu, a'a kai dan kishi ne, dan ba da gudunmawa, haka al'amarin yake. To amma dai alhamdulillah.
Akwai wani abu da ke faruwa a Katsina, kusan jam'iyyu biyu masu ƙarfi a nan cikin jiha, za ka ga mutum ba a cikin su ya fito ba da wuya ya yi nasara, komai irin ingancin shi, komai irin yadda ake tunanin zai kyautata ma jama'a yawa cikin jam'iyyar. Wasu na gani kamar lokaci ya yi na ya kasance in dai wani mutumin kirki ne, ko da jam'iyyar da yake bata da ƙarfi, a bi shi a zaɓe shi. Akwai jam'iyyar da zaka ga an samu matsaloli da mutane na rashin fahimta, kuma kila waɗanda suka kawo abin suna ganin cewa waɗancan za su yi abin da ba shi suke so a yi, kuma kila mutanen kirki ne. Ba ka ga irin haka akwai yiwuwar mutum ya fita ya samu wata jam'iyya wadda in dai halin shi mai kyau ne zai yi abin kirki, zai iya sai da kanshi?
Eh, Lokaci ya tun daga damai ta zo, dama mene ne ake amfani da shi ana daƙile mutanen kirkin?
Kamar lokaci ya yi kenan.
Ba delegate ba ne? To ai yanzu babu delegate, yanzu mutane su za su kowace jam'iyya kake, ko min ƙarfin ta ko min rashin ƙarfin ta, idan kai mutane ke so yanzu suna iya zaɓa ka su tsaida ka, kuma in ranar zaɓe ta zo na shiga gwamnati kuma su sake zaɓen ka. Ai dama abin da ake faruwa in su jam'iyyu masu ƙarfi, idan baka cikin books ɗin waɗanda suke da iko da abun nan cikin abun, to idan dama ta zo sai a hana ka matsayawa zaɓen kwata-kwata, kuma kai ne mutumin kirki, kai mutane ke so, amma ba a baka damar tsayawa ba. To amma yanzu tunda babu wannan, ai kowa na iya hitowa ya tsaya, kuma shikenan haka za ta faru. To masha to alhamdulillah, Allah shi ƙara taimaka mana, Allah shi ba mu.